يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, barkanku da wannan lokaci, kuma barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu mai taken Dausayin Alƙur'ani. Wannan shiri da yake tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafi Alƙur'ani mai girma. A yau ma kamar kullum muna tare da baƙonmu a cikin wannan shiri, wanda shine Malam Musa Suleiman, wanda za mu ci gaba da tattauna waɗannan muhimman al'amura da suka shafi Alƙur'ani mai girma. A yau maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri namu shine tattara Alƙur'ani mai girma da bayani akan yadda aka rubuta Alƙur'ani mai girma, kama daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi, har zuwa lokacin Sayyidina Uthman, Allah ya yarda da su gabaki ɗaya. Malam Musa, muna maka maraba da zuwa wannan shiri namu.
Na gode sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Abu na farko da za mu so Malam Musa ya fara mana bayani akan shi shine me ake nufi da, ko kuma idan malamai suka ce tattara Ƙur'ani ko kuma rubuta Alƙur'ani, me suke nufi da shi?
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi maza da mata, masu sauraron mu, masu kallon mu a ko'ina. Kamar yadda Malam Ahmad ya riga ya yi bayani kuma ya yi shimfiɗa, abin da ke gabanmu a wannan lokaci cikin ikon Allah shine bayani akan abin da ya shafi tattara Alƙur'ani, ko abin da ya fi shahara a cikin littafai na ulumul Qur'an da suna jam'ul Qur'an, wanda shine tattara Alƙur'ani. Abin da ake nufi da tattara Alƙur'ani da haɗa shi guri ɗaya, kafin mu fahimci abin da ake nufi da shi kuma mu shiga cikin bayanin gadan-gadan, to lallai akwai buƙatar mu ɗan yi shimfiɗa da wasu ayoyi waɗanda yake su ne za su zama kamar mabuɗi ga abin da za mu yi bayani.
Na'am.
Da farko dai yana da kyau mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi a cikin littafi mai tsarki a cikin Suratul Hijr inda yake cewa inna nahnu nazzalna alqur'ana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Zikra.
Lallai mu muka saukar da Alƙur'ani, wanda shine azzikir, ambato kenan, sannan kuma mu ne za mu kare shi.
Na'am. Na'am, ma'ana azzikir a nan ɗaya ne daga cikin sunayen Alƙur'ani, kamar da yadda ka gabatar mana a ɗaya daga cikin darussan mu da suka gabata.
Daga cikin sunayen Alƙur'ani,
Na'am.
wannan haka yake. Saboda haka tun farko yayin da muka ji wannan ayar za mu san cewa ko da aikin wani irin aiki ne mai wahala, mai nauyi, wanda yake tattare da sarƙaƙiya, to wannan ayar duk mai imani da zarar ya ji ta ya miƙa wuya da ita. Saboda menene? Allah Maɗaukakin Sarki shine ya faɗi, ya ce shine ya saukar da wannan Alƙur'ani, sannan kuma shine zai kare shi.
Na'am. Na'am.
To kaga kenan abun zai zo da sauƙi. Duk wani abu da zaka ji daga baya sai ka dinga waiwayowa baya kana tuno wannan faɗin na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya riga ya alƙawarin cewa zai kare Alƙur'anin nan mai girma daga dukkan wani lalaci ko wani canji da sauran abubuwa.
Na'am.
Abin da zai ƙara fito maka da wannan fili shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da wahayi na farko ya sauka gare shi,
Na'am.
da bayan wannan lokacin ya kasance idan mala'ika Jibril ya zo mushi yake karanta mushi ko kuma yake sanar da shi Ayoyi da suka sauka zuwa gare shi na wahayi daga Allah Maɗaukakin Sarki domin ya isar zuwa ga mutane, ya kasance yakan yi gaggawa haka, yakan yi sauri gurin bibiyan waɗannan ayoyi da mala'ika Jibril ke faɗi, ba don komi ba saboda wai kada ya manta, domin ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. To shine aya ta sauka, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, thumma inna alaina bayana.
Bayan.
Ma'ana manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bin karatun nan haka da sauri da gaggawa. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake ce mushi kada ya dinga wannan saurin, kada ya dinga gaggawa da harshen shi yana ƙoƙarin bi,
Na'am.
domin me? Lallai tara wannan alƙur'anin da haɗa shi guri ɗaya, Allah ya riga ya ɗau alƙawari akan haka.
Na'am.
Saboda haka idan muka karanta wannan alƙur'anin, ma'ana mala'ika Jibril ɗan saƙona in ya karanta, to kai ma ka bi karatun da ya yi.
Na'am.
Da ya karanta, ko ya karanta ko mai tsawon shi, kawai ka bi, za ka kawo shi yadda yake.
Na'am.
Sannan idan ka bi, duk wani abu ma da zai zo bayan wannan, bayan karanta alƙur'anin da haddace shi da sauransu, bayanin shi da abin da yake ƙunsa da shi, bayani filla-filla, daki-daki, duk gare mu yake.
Na'am.
Za mu zo a fayyace komai yadda ya kamata.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara samun nutsuwa, ya ƙara samun ƙwarin gwiwa akan haka.
Na'am.
To kaga wannan ishara ne cewa lallai akwai lokaci da zai zo wanda yake za a haɗa ƙur'anin nan kuma za a haddace shi ba tare da komi ya salwanta ba a cikin abubuwan da Allah yake so ya tabbata a matsayin ƙur'ani wanda za a karanta shi har zuwa tashin ƙiyama.
Na'am.
So shi wannan tara alƙur'ani mai girma ɗin da muke magana ya bi matakai daban-daban. Akwai mataki na lokacin annabta, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake raye.
Na'am.
Akwai kuma sauran matakai da za su zo daga baya, lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara musu yadda.
Na'am. To yanzu za mu fara da na farko kenan, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na farko sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To wannan haka yake. Yanzu za mu shiga bayani akan yadda aka tara alƙur'ani a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, tara alƙur'ani da har haɗa shi guri ɗaya ya ɗau salo guda biyu ne.
Sallam. Na'am.
Salo na farko, akwai tara alƙur'ani da malamai suke ce mushi jam'uhu bi ma'ana hifzuhu fi sudur.
Na'am.
Ma'ana tara alƙur'ani ta hanyar wato haddace shi a cikin zukata, a cikin ƙiraza na bayan Allah, sahabbai da ma manzo sallallahu alaihi wasallam a mataki na farko, a matsayin wanda wahayin yake zuwa gare shi kai tsaye kafin ya isar zuwa ga sauran musulmi.
Na'am kin. Na'am.
Wannan na farko kenan. Sannan akwai tara shi wanda yake nufin rubuta shi a waɗansu abubuwa na rubutu, kamar ƙasusuwa haka waɗanda yake masu ɗan faɗi, da irin su fatu haka, da irin su duwatsu haka, da dai sauran abubuwa.
Na'am.
To duk abubuwa ne wanda yake ana tara wato waɗannan ayoyi na alƙur'ani ana rubuta su a kansu.
Na'am.
Idan muka ɗau na farko a ciki, misali haddan alƙur'ani a ƙiraza da kuma zukata, kamar yadda muka faɗi da farko, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk abin da yake zuwan mushi, wato cikin ikon Allah zai riƙe shi gaba ɗaya kawai, babu wata matsala.
Na'am. Kai tsaye zai je ya haddace shi.
Kai tsaye zai ji ya haddace shi.
Na'am.
Illa iyaka zai zo gurin sauran sahabbai wanda yake zai isar da wannan saƙo zuwa gare su da sauran jama'a.
Na'am. Na'am.
Zai zo kuma ya karantar da su. Su ma ɗin da ya karantar da su, daga cikinsu akwai waɗanda yake sun shahara gurin haddace alƙur'ani, wanda yake mahadisi ya inganta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙur'anin nan a karɓe shi gurin wasu mutane.
Na'am.
Ya lissafo su daga ciki, ya ambato irin su Ibnu Mas'ud, irin su Mu'az ibn Jabal, irin su Salim Maula Abi Hudhaifa, irin su Ubay ibn Ka'ab.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malamai suke cewa waɗannan mutanen alƙur'ani ga baki ɗaya sun haddace. Amma wannan yana nuna saura ba su haddace ba ne? A'a.
Akwai da dama wanda yake sun haddace, irin su Sayyidina Abubakar, duk an tabbatar sun haddace wannan Alƙur'anin, irin su Sayyidina Uthman. Wannan dai an faɗe su ne a matsayin a faɗe su, sannan kuma wa'yansu ma suna iya shigowa, ba wai an rufe ba ne.
Na'am.
To saboda haka sun yi ta haddace waɗannan abubuwa ɗin a ƙirazansu, bayan su wasu ɗaiɗaikun sahabbai su ma ɗin suna riƙewa kuma su haddace cikin ikon Allah.
Na'am.
Wannan mataki na farko kenan. Sannan mataki na biyu, akwai ɓangaren rubuta shi ɗin har ila yau.
Na'am.
Rubuta shi kamar yadda muka faɗi, da an zo an karanta, wasu suna haddacewa, wasu suna rubuta, wasu bayan sun haddace kuma su haɗa da rubutu.
Da rubutu. Na'am.
Saboda haka ana rubutawa akan abubuwa irin su wato ganye ko kuma sassa na bishiyar dabino, wanda yake su ne irin su usub. Akwai abubuwa kaman duwatsu, akwai ɓangaren wani bi akan ƙashi ma haka mai faɗi haka na jikin dabbobi, wani bi akan rubuta, da dai sauran abubuwa irin wannan, da fatu ma wani lokaci duk ana irin wannan rubutu ɗin. Kaga wannan wani nau'i ne na tattara Alƙur'ani a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Alƙur'ani. Wasallam.
Shi kuma mutum yana iya tambaya ya ce, menene yasa duk ba a haɗa shi ba ga baki ɗaya don a gane a tantance ya ne ayoyin suke ko kaza da kaza a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Malamai suke ba da ansa da cewa abin da ya sa ba a yi haka ba saboda wahayin ai sauka ne yake yi a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma a kodayaushe ana sa rai da sabantuwar wahayi, wata aya ta sauka, wani hukunci ya sauka, wani ya yi tambaya a bashi ansa, ko kuma a yi abin da ake ce ma nasku.
Na'am. Na'am.
Misali, wannan hukuncin ana aiki da shi sai a shafe shi.
A shafe shi. Na'am.
So kaga in aka haɗa shi abin ya zama ba ma'ana kenan, ƙila bayan an haɗa kuma wani hukunci ya zo daga baya.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To shine ya sa ba a haɗa shi ba, duk ana ta jiran duk abin da zai zo. Kuma a wannan halin da ake ciki, manzo sallallahu alaihi wasallam aya da ta sauka ko a wane sura take, manzo da ya zo zai faɗa wa sahabbai ya ce aya kaza ta sauka, saboda haka a je a sanya ta tsakanin ayar da ke magana kan kaza da wacce take magana kan kaza, ko a sa ta a ƙarshen sura kaza ko farkon sura kaza.
Na'am.
Ma'ana dukkansu suna yin wannan aiki tukuru, kuma duk suna da wato bibiyan waɗannan abubuwa, kuma sun haddace da manzo ya ce a yi kaza za su aiwatar.
Na'am.
Abin da suke a wannan lokacin kawai shigar da su, ana ta shigarwa ana ajiyewa kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da umarni.
Na'am. Ma'ana in na fahimce ka kenan, kaman su kansu jerin ayoyin Alƙur'ani, jerin ayoyin da suke cikin surori da shi kanshi jerin surorin, ma'ana shi kanshi dama tun daga zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samo shi kenan, ba wani abu ba ne da aka ƙirƙire shi daga baya.
Eh, ƙwarai kuwa, abin da ya shafi jerin wato ayoyi abu ne wanda yake kai tsaye.
Na'am.
Wannan malamai suka ce abu ne tauƙifi, ma'ana babu wani ijtihadi a ciki.
Na'am.
Saboda idan aka ce jera ayoyin Ƙur'ani akwai ijtihadi a ciki, to wannan zai taɓa asalin balaga da fasaha da asalin tsarin Alƙur'anin.
Alƙur'ani. Na'am.
Kuma mun riga mun san cewa a cikin ilimin ulumul Qur'an akwai abin da ake ce ma ilmul munasabat.
Na'am.
Wannan ilmul munasabat da al'ajiz da sadr, farko ƙarshe, da tawafuk na tsarafai ne, ƙarshen can yayi daidai da wannan, duk yakan faru ne idan ayoyin suka taho a jeri.
Da wancan. Na'am. A jere. Na'am.
To kaga a haka Allah ya saukar da su.
Gaskiya ne.
Shi yasa akwai wani littafin tafsiri muhimmi mashhuri wanda yake shi akan wannan babi yayi fice, tafsiri da ake ce ma Nazmu Durar fi Tanasubil Ayati Wasuwar na Imamul Biqa'i.
Wasuwar. Na'am.
In mutum ya duba zai ga ya fito da bayani filla-filla akan wannan.
Na'am.
To ko ba zai yiwu ba in ya kasance wani ne ya zo ya ƙoƙari, saboda haka jerin ayoyi wannan daga Allah haka yake, manzo ya koyar.
Na'am.
Jerin surori a nan ne malamai suka yi saɓani.
Na'am.
Wasu suka ce a'a tauƙifi ne, wasu suka ce ijtihadi, wasu kuma suka ce a'a akwai tauƙif a ciki, ma'ana yadda suka sauka kenan, to amma kuma akwai ɗan wani aiki da ba a rasa ba da aka ɗan yi gurin jera su.
Na'am.
To amma wasu ma suka ce shi ma ɗin kusan gaba ɗayan shi za a ce tauƙifi ne, saboda a haka aka samu, saboda akwai dalilai da dama wanda za ka ga hadisai daban-daban a gurare daban-daban, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka ga ya lissafo wasu surori a jere.
Ma'ana haka aka samo shi daga manzon Allah. A jere. Na'am.
Misali ya lissafo Isra'i, Kafi, Ɗaha, Maryam, Ɗaha, Anbiya'i, Ya jero su. Wani guri kuma ya ce menene mu'awwazataini, ga sunan a tare suke, sab'u tiwal, ya lissafo su. Sai suka ce a'a, to ai wannan yana nufin kenan wannan da ya faɗi ba shine yake nuna bai yi magana akan wayancan ba, wannan dai abu ya tashi ne ya faɗi haka, da a ce akwai dalili da zai faɗi wayancan.
Dalili ya sa. Na'am.
Sai suke cewa babu mamaki ma ya kasance wato jerin su ɗin haka yake.
Na'am.
Amma a taƙaice dai ayoyi kan babu wata magana a kai.
Babu wani saɓani. Na'am.
Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillah. To mun ji bayani akan wato tattara Alƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta gaba da za mu shiga a cikin wannan shiri namu ita ce bayani akan tattara Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi. Amma kafin mu ci gaba da wannan gaba, za mu ɗan dasa aya a nan, za mu tafi hutun rabin lokaci, saboda haka kada ku yi nisa, muna dawowa ba da daɗewa ba.
To manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi a lokaci da ake takama, ake tunƙaho da ilimi na balaga da fasaha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairun ku shine wanda ya karanci alqur'ani kuma ya karanta. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yana son in ana karatun alqur'ani a kyautata murya, a yi shi da kyakkyawan sauti.
Kyautata murya.
A'a, alqur'ani yana waraka har da cututtuka na zuci, wanda yake zuciyar nan dama ita ce mutum ai.
Ƙwarai. Ita ce mutum, ƙwarai da gaske.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin jiki akwai wata tsoka wanda in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ma ya ɓaci.
Ƙwarai. Idan.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon mu, idan ba ku manta ba, kafin mu tafi wannan ɗan gajeren hutu da muka yi, malam yana mana bayani akan tattara Alƙur'ani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta gaba da za mu shiga a wannan shiri namu shine wato tattara Alƙur'ani a zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Malam Musa, mun sani cewa bayan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan manzon sallam ya yi wafati, Sayyidina Abubakar ya yi umarni da a tattara Alƙur'ani mai girma a wuri ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu so ka mana takaitaccen bayani akan wannan al'amari da kuma yadda ya gudana.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Kamar yadda muka faɗi, tattara Alƙur'ani ya bi ta matakai daban-daban, kuma mun ji bayani akan yadda aka tattara shi a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Abin da yake gaba shine tattara Alƙur'ani a lokacin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mushi yadda. To lallai sahabbai daga farko, daga kan Sayyidina Abubakar, sun dage, sun tashi, sun jajirce, sun yi aiki tuƙuru domin tattara Alƙur'ani da sauran hidindimu ga addini, wanda yake babu abun da za mu ce sai dai mu ce Allah ya musu sakayya ta alkhairi.
Amin.
Sayyidina Abubakar ya yi babban aiki domin ya samu yabo gurin sahabbai da suke wannan lokaci akan aikin da ya yi, wanda daga baya za mu ji kaɗan daga cikin maganganunsu. To amma tattara Alƙur'ani da Sayyidina Abubakar ya yi a lokacin shi wani irin tattarawa ne wanda yake yana da ɗan bambanci da tattarawan da muka riga muka ji na lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A lokacin ma'aiki, in ba mu manta ba, mun ji waɗannan wato ayoyi suna ƙiraza, sannan suna kan waɗansu abubuwa da ake rubuta su.
Na'am.
To a lokacin Sayyidina Abubakar, a shekara ta 12 bayan hijira, an yi wani yaƙi wanda aka fi sanin shi da Ghazwatul Yamama, wanda mutanen da aka yaƙi da su su ne mutanen su Musailamatul Kazzab, ma'ana Banu Hanifa kenan.
Na'am. Na'am. Musailamatul na'am. Wanda ya da'awar annabtaka kenan. Na'am.
Ayuwa, wanda ya da'awar annabtaka, ya ce shi annabi ne, shi ya sa ma sunan ya bi shi ake ce mishi al-Kazzab, ma'ana maƙaryaci.
Na'am. Na'am. Maƙaryaci. Na'am.
To saboda haka waɗannan mutane an yi wani fito na fito da su, wanda yake sakamakon wannan wato mubaraza, wannan yaƙi, wannan fafatawa da aka yi, Cikin ikon Allah akwai adadi da dama daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da suka yi shahada a wannan yaƙi, wanda yake kuma a cikinsu akwai wajen mahaddatan Alƙur'ani, malaman tarihi suke cewa sun kai 70 waɗanda suka yi shahada a wannan yaƙin.
Na'am. Mm. Mm. Lallai an yi babba asara.
Kaga an yi babbar asara.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk waɗanda abu ya shafa a daidai wannan lokacin dole ne su yi wani yunƙuri na ganin yadda za a ɓullo ma wannan al'amari.
Mm. Na'am. Mm.
Kasantuwar sun san cewa akwai da dama waɗanda yake suna haddace da Alƙur'ani, duk da yake yana nan a rubuce.
Na'am. A rubuce. Mm.
To kasantuwar farkon matsalan kenan ba ta riga ta zama mai illa ba yadda za ta gagara. Allah ya shiryar da su duk dai a cikin faɗin Allah cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Wa inna lahu lahafizun.
Kai tsaye bayan an dawo, Sayyidina Umar, Allah ya mushi rahama, Allah ya ƙara yadda da shi, kai tsaye sai ya zo gurin Sayyidina Abubakar.
Amin.
Ya zo gurin shi suka zauna, yake ce mushi, Sayyidina Abubakar, lallai na zo da wata shawara.
Na'am.
Yake cewa abin da ya faru da sahabbai a wannan yaƙi lallai babban abu ne na takaici kuma abu ne na damuwa.
Na'am.
Saboda haka na ji tsoron cewa sakamakon shahada da mutuwa da waɗannan suka yi da kuma wani abu ƙila da zai iya faruwa nan gaba ga wasu ire-irensu, a iya rasa wani ɓangare na Alƙur'ani.
Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Yake cewa saboda haka lallai lallai ya kamata a yi yunƙuri a shawo kan wannan matsala.
Mm.
Ya nuna cewa shi yana so a tattara ne.
Na'am.
Sai na Abubakar sai ya ji wannan magana ta mai nauyi.
Mm.
Yake cewa to ya za a yi na yi abun da manzo sallallahu alaihi wasallam bai yi ba?
Sallam bai yi ba. Mm.
Sayyidina Umar ya dinga gamsar da shi, yake ce mushi ai wannan alkhairi ne a ciki sosai, kuma abin da ya sa manzo bai yi ba ai kaza da kaza ne, dalilai na cewa abu bai gama sauka ba, kaza da kaza da sauransu, wanda bayanin da muka yi a baya.
Na'am. Mm. Kusan dai irin bayanan da ka mana a baya. Na'am.
Nan take yana kai komo tsakanin shi da Abubakar, Allah ya buɗe ƙirjin Sayyidina Abubakar da zuciyar shi, Allah ya sa ya fahimci haka, sai ya gano lallai wannan abun ya dace.
Mm. Na'am. Mm.
Nan take shikenan sai ya fara tunanin da za a bullo ma al'amarin. Sai ya sami Zaid ibn Thabit, wanda yake mutumin Madina ne kuma yana daga cikin marubuta wahayi a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da shi da irin su Muawiya dan Abi Sufyan da irin su Ali dan Abi Talib, duk sun kasance suna rubuta wannan abu.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka sai aka kawo wannan bawan Allah.
Na'am.
Abin da ya sa kuma ya ƙara samun wani fifiko shi Zaid dan Thabit, saboda ya halarci wato sauka Alƙur'ani ta ƙarshe, ma'ana ya ji daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu saukar da suka yi da mala'ika Jibril, sai kasance an zaɓe shi.
Ƙarshe. Na'am. Mm.
Haɗi da haka ya kasance kuma saurayi mai hankali wanda yake sun yadda da shi yadda ya kamata, kamar yadda suka yadda da sauran sahabbai.
Sahabbai, na'am.
To amma dai matashi ne, kuma dama suna da wani tsari na jingina wa kowa irin aikin da ake ga zai yi shi yadda ya kamata. Sai kasance an ɗora mushi wannan nauyi, Zaidu ɗan Thabit.
Na'am, gaskiya ne.
To shi ma Zaidu da aka gaya mai haka sai ya ji abin ya mai nauyi.
Na'am.
Shi ma ɗin dai aka dinga kai komo tsakanin shi da Sayyidina Abubakar har ya fahimta.
Mm. Na'am.
Nan take ya shiga cikin aiki na tattara Alƙur'ani mai girma, yana tara duk abubuwan da suke jikin abun nan, fatu da itatuwa da sauransu.
Na'am. Mm.
Aka yi shela duk wanda ya san akwai wani ɓangare na Alƙur'ani ya zo da shi, sannan kuma ga abun da yake haddace tare da shi da sauran waɗanda suka haddace.
Zo da shi. Haddace. Na'am. Mm.
Aka zo ana karɓa. Aka sanya wani tsari mai ƙarfi na karɓan shaidu kafin a karɓa wannan.
Na'am.
Malamai suka ce shaidun nan da ake karɓa shaidu guda biyu.
Mm.
Wasu suka ce hadda da kuma rubutu, ka zo da shi a haɗe.
Rubutu.
Wasu kuma suka ce shaidun nan mutum ya tabbatar cewa ya rantse wannan yana daga cikin abin da ya sauka kuma aka karanta a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kuma ba a shafe karatun shi ba.
Na'am. Mm.
Dan abin da Sayyidina Abubakar dama ya so yayi a nashi tattara Alƙur'anin, abin da ya so yayi shine ba ya haɗa duk abin da ya sauka ba, a'a, abin da aka shafe karatun shi shikenan sai a bar shi.
Mm. Mm. Na'am.
Ma'ana abin da za a tabbatar shine wanda yake ba a riga an shafe ba.
Na'am.
Sannan kuma abu na biyu da ya sa a gaban shi shine a tattara waɗannan ayoyi na Alƙur'ani a jere a cikin wani mushafi, wasu fallaye na takarda guri ɗaya, a haɗa kansu guri ɗaya.
Mm. Mushafi. Mm. Na'am.
Kaji abin da Sayyidina Abubakar ya yi kenan, aka ƙara jera su yadda suke a ayoyinsu, sannan aka sa su a cikin surorinsu.
Na'am. Na'am.
Wannan shine muhimmin aikin da Sayyidina Abubakar ya yi.
Na'am.
Shugaba Ali ɗan Abi Talib yake cewa Allah ya yi ma Sayyidina Abubakar rahama, shine farkon da ya tattara Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Har yake cewa da na kasance a matsayin Sayyidina Abubakar da na yi abin da ya aikata. Kaga wannan yana goyon bayan shi.
Wato shi ma yana goya mai baya kenan akan wannan aiki da ya yi.
Wannan yake nuna kenan abin da suka yi aiki ne na bai ɗaya, ba wai wani ba ne ya je ya yi ko aka keɓe aka nisantar da wasu ba su san abin da ake ba. Abu ne wanda yake dukkansu suka haɗu suka yi ijima'i suka yi wannan aikin.
Ba a samu wani saɓani ba a tsakaninsu.
Babu wani saɓani da aka samu a tsakaninsu akan wannan aiki, dukkansu sun yaba da wannan aiki.
Na'am. Na'am.
In ma akwai wani saɓani sai ka ga saɓani ne ƙanƙani wanda yake daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara mushi yadda, yake cewa shi mu'awwazataini qul a'udhu rabbil falaq da qul a'udhu rabbin nas, shi bai sanya su cikin Alƙur'ani ba.
Qul a'udhu bi rabbil falaq da nasi.
Yace shi yana ɗaukan su kamar ruqiyya ake da su, da Fatiha bai sa ba.
Na'am.
To amma kaga shi kaɗai ya keɓe saura, kaga babu yadda za a yi ra'ayin shi ya rinjaye nasu. Kuma a koda yaushe wato waɗanda suka fi yawa, musamman gashi an rubuta, kowa ya rubuta kuma an haddace, a haka abin yake.
Gaskiya ne. An haddace.
To kaga wannan ba wani saɓani ba ne wanda zai kawo illa ko ya yi suka ga wannan abin da ya faru.
Na'am. To alhamdulillah. Wannan mun ji bayani kenan akan abin da ya shafi tattara Alƙur'ani mai girma a zamanin Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi. Gaba ta gaba da za mu shiga a wannan shiri namu, Malam Musa, ita ce tattara Alƙur'ani mai girma a zamanin Uthman dan Affan, Allah ya yarda da shi. Kamar yadda muka sani, bayan an tattara Alƙur'ani mai girma a zamanin Abubakar Siddiq, an sake yin wani ƙoƙarin a zamanin Uthman dan Affan na sake tattara Alƙur'ani mai girma. Za mu so mu ji ƙarin sharhi akan wannan ƙoƙari da Khalifa Uthman dan Affan ya yi wurin ba da gudunmuwar shi wurin tattara Alƙur'ani mai girma.
Alhamdulillahi. Sayyidina Uthmanu ɗan Affan, Allah ya ƙara mushi yadda, lallai shi ma ba a bar shi a baya ba. Ya ba da tashi gudunmuwa gurin tattara Alƙur'ani mai girma kamar yadda Sayyidina Abubakar ya ba da tashi. Shi kuma dalili da ya kai ga tattara Alƙur'ani a lokacin Sayyidina Uthman za mu je shi, sannan kuma ya ne yanayin tattarawan shi ya yi shi kuma nashi.
Na'am.
Babban dai dalili kamar yadda ya zo a tabbace a cikin hadisi ingantacce, Hudhaifa ɗan Yaman ya kasance ya fita yaƙi wanda yake lokacin ana yaƙi a garuruwan irin su Armenia da Azerbaijan, can gefen Iraki da sauransu. Sai ya kasance akwai waɗanda suka musulunta don addini ya yaɗu, an shigar da shi kusan garuruwa waɗanda yake suna da nisa ma daga nan Hijaz.
Ya yaɗu sosai. Na'am.
Sai kasance idan an haɗu, musulmi sun fita yaƙi na wannan ɓangare sun je can, na can sun je can, akan haɗu.
Na'am.
To kuma sai kaga ana karanta Alƙur'ani. Sai kasance wato yawan fuskokin da ake karatu da su, wanda yake wasu daga ciki sun sauka a hakan.
Na'am. Na'am.
To amma kuma akwai rangwame da amma can da ake da shi akan karatun Alƙur'anin wanda yake za a iya amfani da shi a kodayaushe buƙatar haka ta zo. Sai kuma yawan waɗanda suka shiga waɗanda asali su ba Laraba ba ne, ba yarensu ba ne. Sai kasance wannan fuskokin da ake da su da yawa sai suke gani ai kamar kowa ma yana iya karantawa ko ta yaya ne yanayin harshen shi ya zo, sai ya bi ta kai, ai babu komai.
Sai suka ɗauka cewa wani abu ne da yake ƙofar shi a buɗe.
A buɗe. Sai suka ɗauka haka.
Na'am.
Sai kasance an samu yawaitar saɓani tsakanin musulmi. Wannan na karatu ya ji wancan, haka abun ya yi yawa.
Na'am.
Har ya kasance ma wani na ƙoƙarin kafirta wani, wani ya ce ai ƙira'ata ta fi taka.
Na'am.
To shine fa Huzaifa sahabi, dama shi ya shahara gurin bibiyar abubuwa waɗanda yake abubuwa ne masu kama da fitina, wanda yake zai yi ƙoƙari ya san su don ya magance.
Na'am.
Kamar yadda yake faɗi, yake cewa kanan nasu ya tsalu nabi sallallahu alaihi wasallam anil khair wa kuntu as'aluhu anil shar makhafata an aqa fihi.
Na'am.
Mutane sun kasance suna tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe akan abubuwan alkhairi, kuma ina tambayan shi wani bi akan sharri domin tsoron kada na faɗa ciki. To shi Mutum ne wanda yake keɓantacce kuma masani ne akan bibiyan irin waɗannan abubuwa, kuma Allah ya bashi fasaha, zai zo ya tsinkayar, sai ka kuma an samu wato waraka da yayewar damuwa da ake gani za a fuskanta. Sai ya samu Sayyidina Uthman yake ce mushi, lallai adrikil ummata qabla an yakhtalifu fil Qur'an ikhtilaf al yahud wan nasara.
Na'am.
Ya shugaba, ka yi ƙoƙari ka riskar wa al'umma fa kada su saba a cikin Alkur'ani kamar yadda Yahudu da Nasara suka saba, ya kasance suna ta rikici, suna yaƙe-yaƙe da sauransu.
Na'am.
Lallai a duba wannan matsala.
Wa'innan suna ƙaryata wa'incan.
Wayannan na ƙaryata wayannan. Nan take Sayyidina Uthman, a matsayin shi na mai karɓan shawara, mai karɓan nasiha, babu girman kai, ya karɓa wannan abun fa.
Na'am.
Nan take ya kira sahabbai, ma'ana bai shiga ɗaki ba su zauna da shi da Hudhaifa, a'a, haɗuwa suka yi gabaki ɗaya da kowa daga cikin manyan sahabbai. Yake cewa to ga fa abin da yake faruwa. Yake cewa qad balagani annan nas yukaffiruna ba'dahum ba'dan, mutane suna kafirta junansu, sannan hadha yaqul qira'ati khairun min qira'atika da sauransu. Sai yake ce musu, menene abin da kuke gani za a yi a yanzu? Nan take sai suka ce to kai me kake gani? Kamar yadda Sayyidina Ali yake faɗi da lafazin shi, yake cewa la taqulu fi Uthmana illa khairan, fa wallahi ma fa'ala alladhi fa'ala fil mushaf illa amma la'in minna.
Na'am. Na'am.
Yake cewa qal ma taquluna fi hadhihi alqira'at, yake cewa qad balagani anna ba'dahum yukaffiru ba'dan wa yaqulu qira'ati khairun min qira'atika. Suka ce madha tara ya amiral mu'minin? Yake cewa ara an yujma'u an-nas ala mushafin wahidin fala takunu furqa wala ikhtilaf.
Na'am.
Sai suka ce fa ni'ma ma ra'aita. Yake cewa me kuke gani? Mutane fa sun yi saɓani, wani yana cewa karatu na ƙira'ata ta fi ta wancan alkhairi kaza da kaza, wannan wasu ma suna ƙoƙarin kafirta junansu.
Amma kafin nan na ji kamar ka kawo wata magana ta Sayyidina Ali.
Aiwa.
Za mu so kaɗan mana sharhinta da Hausa haka.
Na'am. To wannan shine maganar Sayyidina Aliyu din.
Eh. Na'am.
Yake cewa ya ku mutane, kada ku faɗi wata magana game da Usman in ban da alkhairi.
Alkhairi, na'am.
Wannan tsokaci da kai, Allah ya saka da alkhairi, domin yana buƙata a ji wannan. Yake cewa kada a sake a faɗi wata magana akan Sayyidina Uthman in ba alkhairi ba.
Na'am.
Imamu Ali fa ke faɗin haka, wanda waɗansu suke gani kamar an yi bashi kuma bai yadda ba.
Shi da kanshi. Na'am.
Hasali ma yake cewa wallahi bai aikata abin da ya aikata ba akan wannan Alkur'ani sai da yadda mu, kuma muna ciki, kuma mun yadda da mu aka tattauna.
Na'am.
Ya faɗi duk abubuwan da aka yi. Usman ya kawo shawara, Allah ya ƙara mushi yadda, cewa a tara Alkur'ani nan.
Ma'ana ba wani ma batun cewa ya keɓe shi kaɗai ya je wannan aikin kenan.
Yawwa, babu wanda babu, duk da shawararsu aka yi, kuma har addu'a ma yake musu Uthman, Allah ya ƙara mushi yadda akan aikin da ya yi.
Duk da shawararsa aka yi. Alhamdulillah. Na'am.
Nan take Sayyidina Uthman ya ce lallai a yi wannan aiki. Ya kafa abin da ake ce ma kwamiti ko lajina. Wannan kwamitin nan Zaidu dan Thabit yana nan, dama ya faro aiki.
Na'am.
Kaga kenan maimakon a kawo wani, ya riga ya fara wancan, shikenan aka kallafa mai ya ci gaba da aikin, aka bashi kuma wasu da za su yi aiki tare da su, wanda yake daga cikinsu su huɗu ne gaba ɗaya du da shi. Akwai Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, akwai Abdullahi dan Zubair, waɗanda aka ɗora ma wannan aiki ɗin. Saboda haka nan take suka shiga cikin aiki.
Na'am.
Shiga cikin aikin nan da suka yi, akwai abin da suka sa gaba da za su yi, tun da dama kowane jam'i da za a yi akwai abubuwan da ake fuskanta, akwai abubuwan da ake mai da hankali a kan shi.
Ƙwarai.
Su abin da suka mai da hankali a kan shi shine tattara Alkur'ani a kan yanayin yadda aka same shi a sauka na ƙarshe da aka yi, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya yi.
Na'am. Abubakar ya yi. Na'am.
Sannan kuma babban aiki shine a keɓantu a kan harafi guda ɗaya wanda ya shafi waɗansu hanyoyi, fuskoki na karatun Alkur'ani wanda yake bai kai waɗancan guda bakwai ɗin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Tun da dama fuskoki bakwai ɗin da aka faɗi, malamai suke cewa wani rangwame ne aka yi ma al'umman nan.
Na'am.
Kenan da za su karanta da ɗaya, biyu, uku yadda suka ga yayi maslaha, to wannan babu komai.
Na'am.
Shikenan sai suka ɗau wannan.
Ma'ana ba dole sai sun yi karatu da duka bakwan ba.
Ba dole ba ne sai sun yi.
Idan mutum ya ɗauki ɗaya ya yi karatu da shi ya wadatar.
In aka ɗau ɗaya a cikin wannan fuskokin, wannan ya wadatar saboda dama rangwame ne.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai suka ɗauka. Aka rubuta alƙur'anai ta yanayin yadda wannan harafi guda ɗaya yake daga cikin haruffa guda bakwai ɗin nan. Aka rubuta shi da tsari wanda ake ce ma Rasmul Usmani, wanda yake daga baya za mu zo mu yi bayani gamsasshe a kan shi. Sannan kuma aka rubuta alƙur'anan nan, wasu malamai suka ce guda bakwai, wasu suka ce guda biyar. Aka tura su manyan garuruwa na musulunci irin su Sham, Basra, irin su Iraq haka da dai sauransu.
Na'am.
Da aka tura su sai aka bi wani tsari kuma gurin rubutun har ila yau. Ya kasance ma'ana wani lokaci sai kaga akwai ƙari na harafi a cikin wata ƙira'a ko wata riwaya.
Na'am.
Wani lokaci kuma gurin rubutun da za a yi, in aka rubuta harafi zai iya yiwa ya ɗauki ɗaya har wato ƙira'ar. In ya zama na haka ne sai kasance za a iya barin shi a haka, ma'ana za a iya amfani da wannan ƙira'ar a matsayin tahqiqan ko ihtimalan. Ma'ana yadda aka rubuta za a iya yin wata alama da zai ishara zuwa wata ƙira'ar ko sannan kuma ya nuna wannan ƙira'ar da aka rubuta da shi. In ya zama na haka kaga kenan a cikin Ƙur'ani guda ɗaya za a iya rubuta koma menene kenan.
Na'am.
Kamar Maliki yawmiddini. Kaga Maliki yawmiddini da suka zo rubutawa ba su rubuta shi ba misali maliki daga mimun sai a sa madda alif ita daban sai a zo da lamun, sai suka sa shi maliki, suka hada, suka yi wasil, suka hada mimun ɗin nan da lamun.
Da lamun.
Kaga ya ɗau ƙira'ar maliki ta haƙiƙan a tabbace wannan da ka zo maliki.
Eh. Ƙwarai da gaske.
Shi kuma ihtimalan da an ɗan sa alaman ɗan alifin ƙanƙani ya zo ihtimal ‘yar madda kaɗan, haka suka dinga yi.
Eh, ‘yan madda haka. Na'am, na'am.
Wanda kuma ba zai ɗau haka ba sai kasance akwai ƙari, akwai ƙira'a misali wa sari'u ila magfiratin da kuma sari'u, akwai ja'u bil bayyinati wa bi zuburi da kuma wa zuburi, akwai fa inna Allaha huwal ghaniyul hamid da kuma fa inna Allahal ghaniyul hamid.
Sa'iyo. Na'am.
Irin wannan sai kasance sai a keɓe wani mushafi a rubuta irin wannan da yadda yake kuma a tura shi. Ka kamar mushafi na mutanen Sham wanda ƙira'ar Abdullahi ibn Amir ta shahara a gurin su, wanda aka tura musu aka koyar da su a can gurin yana ɗauke da wa zuburi wal kitabil munir ne.
Na'am, kuma in na fahimce ka a taƙaice, duk waɗannan bambance-bambancen ba su da alaƙa da asalin ma'anan Alƙur'ani ko kuma ayoyi.
Eh, eh,
Bambance-bambance ne da ba su da tasiri wurin wato ma'ana ko kuma asalin abin da ake nufi da aya.
yawwa, yawwa, wannan haka yake. Tabbas wannan bai da alaƙa da canja ma'ana.
Canja ma'ana.
Dukkansu za ka ga idan an zo an fassara duk abin ma'ana ɗaya ne, babu wani bambanci, ba wani tawaya ba ne.
Ma'ana kuma ba wata tawaya ba ce. Na'am.
Shi kan shi wani sauƙi ne kuma takfif ne, kamar yadda daga baya in mun zo kan darasin wannan za mu ga haka ɗin insha Allah.
To alhamdulillah, ina ga za mu dasa aya a nan Malam Musa, saboda lokaci ya ƙure mana. In Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, a ƙarshe ni da na gabatar da wannan shiri Ahmad Atiku Awwal nake muku fatan alkhairi, kuma muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.